ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Neman aure ɓoye shi ake, ba a barin sai fita fili. Saboda me? Saboda ni'ima ce. Kullu zi ni'matin mahsud. Don me ni'ima hasada ake mar. Neman aure a tsarin shari'a so ake a bincika a sami mace ta gari, mai addini, mai tsoron Allah, wacce abin da Allah yake so shi take yi, wadda Allah subhanahu wataala baya so ba na abun ma ba ta yin sa, wacce take wa Annabi alaihi salamu so irin wanda sahabbai suka yi masa alaihi salatu wassalam, ba so irin wanda kafirai suka yi wa Annabi ba alaihi salam. Domin kafirai suna son Annabi, hatta Abu Jahal, hatta Abu Lahab yana son Annabi alaihi salam, dan da aka ce an haife shi har baiwa ya yanta, yana kuma ƙaunarsa. Amma me ya faru? Abin da ya zo da shi ne ko baya so? Dukkaninsu abin da ya zo da shi ne ba sa so. To idan musulmi ya zama yana son Annabi a baki, amma abin da ya zo da shi na shari'a baya son sa, to irin son kafirai yayi. Son mumine shine iso shi, iso abin da ya zo da shi. To wannan ita ce mace ta gari, ita ce mace ta gari. To wannan shi yake da shi 'ya'ya za su sami tushe, sai abin da ake so. Shi kuma namiji ana so a sami man tardawna dinahu wa khuluquhu fa zawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba aurawa mutumin kirki ba mai akhlaq, fitina da ɓanna za su afku a doron ƙasa iri iri. A saboda haka miji ba a son su'uluk. Su'uluk shi ne mai matacciyar zuciya, a aurar da ya dinga kwashe kayanta yana sayarwa, wanda yanzu da yawa yana faruwa haka. Saboda ita ya an mai da ita a tamfa a kanti, duk wanda ya zo aka faɗa masa farashi, in ya biya za a bashi. Amma daga ina yake, ɗan suwaye, waye mai faɗa masa ya ji, ba ruwan kowa. Nema wa kai aure ne kuma aurar da kai. Ita ma macen kusan sun fara zama aurar da kai. Duk ran da wannan ya zama haka, to abu ya lalace. To wannan kenan. To idan aka yi wannan aka ce ana haka, to sai neman hiɗiba. Ita hiɗiba, neman aure ɓoye shi ake, ba a barin sai fita fili. Saboda me? Saboda ni'ima ce. Kullu zi ni'matin mahsud. Don me ni'ima hasada ake mar. Yanzu nan abinda Bahaushe ke kira makalama sai ta shiga. Kuna zaune da mutum a nan, ga gida ga gida, sai ya hau jirgin sama ya tafi Legas ya soke aure, ya dawo a dinga shiri tare da shi, amma shi je illa ya zai ƙe magadas, ba a san shi ba ne. Sai dai in ta ruɓa ta yi ɗoyi kuma a nan za a san shi ne, sai kuma da sai da zai saka kansa. Don haka ake ɓoyewa. Sannan kuma ba a son tsawaita neman aure domin kar a yi bautar gunki. A ƙa'idar Bahaushe in ka ja cewa ne na bautar gunki, to aure yake nema a wani gidan, irin dogon neman auren nan. Tana ɗagawa ta ƙara shekaru ko ta wani sai ta ce ba ta yi. Amma gajeren abu ake, daga an ɗan yi ɗan lokaci cibus cibus nan da nan a ɓoye, wanda ya sani kuɗin, sai dai a ji an ɗaura aure. To wannan hiɗiba kenan, haka ake so. Sannan ba a son lokacin hiɗiba a ce zuwa za a dinga hira, a miƙe ƙafa a yi ta hira, yau a zo gobe a zo, yau a zo gobe a zo. To sai su gama cikin tsinuwa da su matan suke cewa Allah tsine wa saurayin kusa da gida, jiya ya zo, yau ya zo, shekaran jiya ya zo. To ba a son wannan zurgibban ake so, wato ziyara da ɗauke ƙafa, ɗaga ƙafa, a samu dogon lokaci. Kuma aka je gwajin hali ko kuma auna hali ake yi, ita ta auna halin namijin, shi ya auna halinta. Mutum ne mai mita ko ita mai mita ce, mai sauƙin fahimta ne ko mai rigigitacciyar fahimta ne, ita ma haka.
Almubazzara ce ko kuma ƙanƙamura ce? Shi ma almubazzari ne ko ƙanƙamura ne? Kowanne abin da ake so ya gane wa ɗan uwansa kenan. Aka zo neman aure, in aka zauna, in yi wannan halin, ka san ba bakon abu ne, haka Allah ya gine shi a kai, sai dai ka yi haƙuri. Wannan ita ce kiɗiba. To in aka zo aka ɗaura aure, to sai fa kuma tarewa ko? Ita ma tarewa in aka zo akan yi 'yan bukukuwa, wanda ana son aure ya bambanta da zaman makoki. Ana so a yi buɗe-buɗe, a yi toye-toye, a yi dafe-dafe, a yi gashi, a yi kiɗa, a yi daka, a yi lugude. Sannan akwai 'yan ganguna irin su dindufa, to ana so a ɗan buga wannan, su ɗan kifa ƙoransu mata a junansu su ta yi, su yi irin wanda ake so, ba irin wancan wanda ba a so ba. Wanda ba a so da ake kiɗan ƙwarya, ka san Bahaushe da baya son a yi, sai ce wai in ana kiɗan ƙwarya abin da ake faɗa cewa muƙi annabi duk ya zo, wasu annabi kai ya so. Ana buga ce kai ka jiyo, kai ka jajibo, kai ka jiyo, kai ka jajibo, shine bugun ƙwaryar. Su ko waƙa da suke shine muƙi annabi duk ya zo, wasu annabi kar ya zo. To nasu ba irin wannan ba ne, su ne suna takunsu saboda a cikin wani abu na annashuwa ake. Ba a daidaita auren bikin aure da kuma da zaman makoki. Ba a so a ji jirum, ana so a ji komai ya yi daidai. Sannan zumunci ya ƙaru, a yi abinci, a yi duk abin da za a yi, sannan kowanne ya tafi. Kuma da sannan suna ɗaukar lokacin da ya dace, ba a fitina, ba a rigima. Mafi yawan abubuwa da daddare ake yi. Wacce za ta kasa yin abincin gidanta, ba wanda lokacin sallah zai kuɓuce masa, saboda an riga har isha an gama. Abin da kawai zai rage musu in sun koma gida sai dai shafa'i da wuturi. Wannan shi ma ana kulawa da shi dangane da harkar auratayya. Sannan idan matar ta tare, in ya shiga ɗaki ana so ya yi tsarki na gangan jiki, ya tsaftace jikinsa kaf, sannan ya tubar wa Allah duk abin da iya wa Allah. Kafin ranar da shiga ɗakin matan ne ya nemi Allah ya masa gafara. Sannan ya shiga, in tana halin yin sallah, to su yi sallah da ita raka'a biyu. In an idar ya roki Allah ya daidaita zamansu, ya sa matarsa ce ta arziki, Allah sa ya zama shine mijinta na arziki, Allah ba su zuri'a saliha ɗayyiba kasira, mai karanta littafin Allah, mai aiki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai kuma a ci gaba da zama, a kuma sani cewa in an zo an haɗu ɗin nan a lokacin an wuce ɗaɗiɗiho. Ana tarewa an wuce ɗaɗiɗiho, amma kafin a tare akan ɗaɗiɗiho ake. Don an zauna ɗaɗiɗiho ya wuce, a lokacin hali yake fitowa. An san ɗaɗiɗiho ko? Lokacin da ake hira a ma'aurata ana neman aure, ije yana marari dare ya dole ya tashi ya tafi gida, yana ɗokinta tana ɗoki, ɗaɗiɗiho kenan. Amma daga nan ta zo gidansa, to fa kuma ta zama tasa a lokacin, kuma sai dai haƙuri. Yau da gobe ita ce takan sa amare amarya. Haƙuri ne zai riƙe gidan auren, shi ya haƙuri da ita, ita ta yi haƙuri da shi. Sannan kowanne ya tsaya da haƙƙin da yake kansa, abin duk da Allah ya ɗora masa, to ya iya ƙoƙarinsa ya ga yayi. Duk abin da Allah ya ɗora mata ta iya ƙoƙarinta ta ga cewa ta yi, to zaman aure zai yi kyau kuma zai lafiya, biyayya za ta tabbata, zai faɗa ta ji, za ta faɗa ya ji, ta taimake shi ya taimake ta, su dinga ba wa junansu shawara. To abin da ake da buƙata da shi kenan. Sannan ku dinga girmama surukansa wanda suka ba shi ita ‘yar, ya ɗauka sun masa abin alheri da ba zai iya rama musu ba. Kuma ko me suka zo suka yi masa ya ɓata masa rai, wato ba zai kalli wannan ba, zai kalli wancan alherin da suka masa na farko, sai zama ya yi belin su akan abin da suka yi masa ɗin. Wannan a dunkule shine ina ga ɗan tarhisin da zan yi akan zango na farko. To sai na biyu, wataƙila a min afuwa kuma in zauna.